Sama da 542,908 da ke bibiyar shafinmu na dandalin sada zumunta da
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
A cikin labaran za a ji cewar kotu ta yi watsi da buƙatar kamfanin Coca-Cola kan kamfanin Pop Cola. Hukumar kula da gidajen gyaran hali a ƙasar nan ta gargaɗi al'umma su yi taka tsantsan da 'yan damfara da ke tallata ɗaukar aiki da sunan hukumar. Ƙungiyar IPOB ta zargi gwamnatin tarayya da hukumar DSS da musgunawa Nnamdi Kanu. Daga ƙetare kuwa, mutane guda takwas ne suka rasa rayukansu a wani harin 'yan ta'adda.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau da take Laraba 21 ga watan Rajab shekara 1443 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai da 23 ga watan Fabrairu na shekarar 2022 miladiya. Sai a gyata zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta yi watsi da buƙatar da kamfanin Coca-Cola da ke neman a dakatar da Pop Cola daga ci gaba da kasuwanci har zuwa lokacin da za a yanke hukunci kan karar da ke gaban kotun. Idan za a yi tunawa, kamfanin Coca-Cola ya kai karar kamfanin Mamuda da ke samar da Pop Cola a gaban kotu kan yaƙin kasuwanci. Sai dai lauyan Pop Cola, Ofyang Ofyang San, ya bayar da hujjar cewar wanda yake karewa ya kashe maƙudan kuɗaɗe wajen kasuwanci da kuma tallata hajarsa, inda ya ƙara da cewa kirarin Coca-Cola akan wanda yake karewa ba haƙƙi ne na doka ba, cuɗanya ce ta gudun yadda ya da kanin wani a kasuwanci. A hukuncin da ya yanke, mai shari'a Muhammad Nasir Yunusa ya ki amincewa da buƙatar Coca-Cola, inda ya ɗage sauraron karar zuwa ranar 25 ga watan Afrilu.
To ta kuwa ƙungiyar na mai fafutukar kafa a ƙasar Biafra ta 'yan awarin IPOB ta zargi hukumar tsaro ta farin kaya DSS da musgunawa da kuma cin zalin jagoranta Nnamdi Kanu da ke tsare. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Emma Powerful ya fitar, ƙungiyar ta IPOB ta bayyana cewa a yanzu ba ta da tabbas akan yanayin lafiyar Nnamdi Kanu. Powerful ya kuma kalubalanci hukumar DSS akan ta faɗawa duniya dalilin da ya sanya aka nesanta Kanu daga iyalansa da kuma lauyoyinsa. Ha kuma ya yi gargaɗin cewar muddin dai wani abu ya samu jagoran na IPOB, to wajibi ne a ɗorawa gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro alhaki, kuma za su fuskanci mummunan sakamako.
Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta gargaɗi al'umma akan shirin ɗaukar aiki na bogi da sunan hukumar. Cikin wata sanarwa da aka fitar, hukumar ta ce wasu marasa kishin ƙasa sun buɗe wani shafin intanet na ɗaukar aiki da sunan hukumar, inda suke tasar kuɗi kafin samun damar shiga shafin. Haka kuma hukumar ta yi gargaɗin cewa a yanzu babu wani shirin ɗaukar ma'aikata kuma ba a buɗe wani shafi domin yin hakan ba. Hukumar kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa ta shawarci masu neman aiki kuma shirin neman aiki su hattara da 'yan damfara da ke neman kuɗi ta hanyar tallata guraben aiki.
To a nan ko wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta amince da buƙatar hukumar EFCC da ke neman a kammala mallakawa gwamnatin tarayya kuɗi da ya kai dala 899,600, kwatankwacin naira miliyan 500, da ke da alaka da tsohon gwamnan jihar Bauchi Ibrahim Dandija. Idan za a yi tunawa da shekarar 2019 ne kotu ta ba da umarnin wucin gadi na ƙwace kuɗaɗen bayan amincewa da buƙatar farko ta hukumar EFCC. A wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar EFCC Wilson Uwujaren ya fitar, ya bayyana cewar an yi nasarar samun amincewar kotun ne bayan ba da gamsassun hujjoji dangane da cewar an mallaki kuɗaɗen ta haramtacciyar hanya.
A nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce ta yi nasarar kama mutane guda biyu Da ake zargi 'yan tada ƙayar baya ne da kuma sama da mutane guda 2,000 da suka aikata laifuka daban-daban a cikin shekarar da ta gabata. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Sama'ila Shu'aibu Dikko shine ya bayyana hakan a lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske kan yanayin tsaro a jihar nan a daidai lokacin da yake cika shekara guda a matsayin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Dukko ya ƙara da cewa rundunar ta kama wasu mutane guda biyu da ake zargi 'yan tada ƙayar baya ne da kuma mutane guda 264 da ake zargi da aikata laifukan fashi da makami. Sai mutane guda 140 da ake zargi masu garkuwa da mutane ne da kuma mutane guda 12 da ake zargi masu safarar mutane ne. Sai mutane guda 88 masu cin zarafi da kuma mutane guda 34 da ake zargi da yunkurin aikata kisa. Sai kuma gidajen gyaran hali guda 12 da aka kafa ba bisa ka'ida ba. Sai 'yan damfara guda 89 da kuma masu satar shanu guda 33 da mutane guda 179 da ake zargi masu safarar miyagun ƙwayoyi ne da kuma mutane guda 93 da ake zargi barayin mota ne. Sai mutane guda 14 masu satar babur da mutane guda 58 barayin keke, sai mutane guda 1,576 da ake zargi 'yan dabani da dai sauransu.
Mun kama 'yan Boko Haram guda biyu, mun kama 'yan fashi da makami guda 264, masu garkuwa da mutane guda 140, masu shiga da fice na mutane guda 12, mun samu masu aikata laifin fyaɗe guda 88, mun samu masu laifin kashe jama'a guda 34, mun samu 'yan damfara guda 89, mun samu barayin shanu guda 33. Mun riga mun yi shiri domin tabbatar da tsaro da kwanciyar hankalin jama'an jihar Kano a wannan shekara na 22.
Wakilinmu Bashir Faruk Durumin Iya ya labarta mana cewa rundunar ta yabawa shugabannin ƙananan hukumomin Ɗanbatta da kuma Dawakin Kudu har ma da Bunkure sakamakon jajircewar da suke nunawa wajen daƙile aikata laifuka a jihar nan.
To nan gaba cikin labaran za a ji yadda ganawa ta kasance tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU da ke yajin aiki a faɗin ƙasar nan. To amma kuma kafin nan, waɗansu bayanai na nuni da cewar ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta yi kira da dawo da tsarin sakin kuɗaɗen garatuti ga ma'aikata da suka yi hidimtawa gwamnati a matsayin taimako na gaggawa kafin fara karɓar kuɗaɗen fansho. Ƙungiyar ta NLC ta bayyana haka ne a ranar Talata a can birnin tarayya Abuja a wajen wani taron jin ra'ayin jama'a dangane da kudurori guda biyu da suka shafi dokar sake fasalin fansho da kwamitin majalisar wakilan ƙasar nan kan harkokin fansho ya shirya. Da yake gabatar da matsayar ƙungiyar akan kudurorin guda biyu, shugaban sashen huɗa da na ƙasa da ƙasa na ƙungiyar NLC mai suna Uche Ekwe ya bayyana cewa keɓe waɗansu hukumomi daga tsarin bayar da gudunmawar fansho zai zama tamkar rashin adalci ga sauran hukumomin da suka rage kuma suke bayarwa. Da yake mayar da martani, kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Femi Gbajabiamila, wadda mataimakin jagoran majalisar Peter Panson ya wakilta, ya ba da tabbacin cewa za a aiwatar tare da shigar da dukkanin bukatu da ke cikin kudurorin guda biyu.
A ɓangaren siyasa kuwa, babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar nan PDP na yi wa jam'iyya mai mulki ta ƙasa APC ba'a da zolaya kan ɗage babban taron ta na ƙasa har sau uku. A cikin wata sanarwa da ta fitar ta hannun sakataren yaɗa labaranta Ologunagba, jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa